Alaikum. Wato ɗazun nan aka kammala wato zagaye tattaunawa zagaye na biyu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a babban birnin ƙasar Switzerland, wato a Geneva kenan, a inda aka shafe awowi 4 ana tattaunawa tsakanin wannan ƙasashe biyu akan abubuwa daban-daban da ya shafi wato nukiliya da wato tattalin arziki da kuma wato a ɓangaren technical aspect na abubuwan da wato suka shafi nukiliya da ballistic. To abubuwan da aka tattauna kenan, aka shafi awowi 4, a inda wato bayan an gama tattaunawan, shi ministan ƙasan wajen ƙasar Iran ya fito ya tattauna da manema labarai, a inda ya ce ana nan ana ci gaba kuma ana samun ci gaba, ana samun fahimtar juna, duk da dai ba a kai ga yanzu a faɗi cewa ko wato ga inda aka nufa ba. To amma kuma ana samun fahimtar juna, kuma an shiga wani level da ake cewa draft level, wato kowa zai rubuta abubuwan da yake buƙata, sannan zai ba wa kowa. Sai misali Amurka za ta rubuta abubuwan da take buƙata ta ba Iran, Iran ta rubuta, sai a je a yi nazari, sannan sai a dawo kuma a yi zama a karo na uku. To ba a riga an zayyanar da wannan zama karo na uku ba har sai an kowa ya koma gidansu, an je za su tuturo da draft. Amerika za ta tura wa Iran da draft, Iran za ta tura wa Amurka da draft, za su zauna su yi nazari, sannan sai a sa rana da kuma za kuma haɗuwa. To su ma ɓangaren Amurka sun ce an wannan tattaunawan ana da samun fahimtar juna, duk da dai har yanzu ba cimma matsaya ba akan abubuwa daban-daban, amma akwai inda aka cimma matsaya inda suka yadda da yadda za su ci gaba da wannan tattaunawa. Wannan shi ma wani ci gaba ne, duka sun samu fahimtar juna. Kuma wato sannan ita Iran ta ce a shirye take ta tattauna akan nukiliya, amma akwai area ballistic, wato missile din da ita a wannan area din ba za ta tattauna wani abu akai ba, saboda ba za ta shi wannan area din ba no go area ne a ita a cewar Iran. A inda a tattauna da aka yi yau an kawo maganan ballistic missile, a inda Amurka ta nemi ƙasar Iran ta rage ƙarfin missile ɗinta zuwa 300, wato kilomita 300. Kar ku manta ƙasar Iran tana da wato ballistic missile mai cin kilomita 2000, wanda zai iya ficewa har ƙasar wato Israel kenan. Wato a inda Iran ta ce ai ba zai yiwu ba ta rage wato ƙarfin missile ɗinta zuwa 300, wato kenan ma ba zai ma kai ƙasar Iran, ba zai kai ƙasar Israel ba. To haba idan Israel ta kai mata attack, ya nuna kenan ita Iran ba za ta iya kai ma ƙasar Israel attack ba. Saboda haka wannan abu ba zai yiwu ba a ce wai ita ƙasar Iran ta rage ƙarfin missile ɗinta zuwa kilomita 300. Kar ku manta tazarar ƙasar Iran zuwa ƙasar Israel wajen 1,500. To in aka ce ta rage zuwa 300, kaga kenan ƙarfin missile ɗinta ba zai kai Iran ba. Idan Israel ta zo ta tsokali Iran, to ta ya za ta yi tarama, tunda an ce ta rage ƙarfin missile ɗinta? A kar ku manta Iran tana da Khorramshahr 4, wanda yake da ƙarfin tazarar wato cin kilomita 2000 da wani abu. To idan aka ce shi wannan Khorramshahr ɗin a rage ƙarfinsa, to ma'ana kenan zai zo kawai iya 300 na kaga ba wato babu wani, wato ba ma inda zai je kenan in aka fara wani hayaniya ko faɗa tsakanin wannan ƙasashe. To an yi magana akan wannan, kuma aka yi magana akan shi kan shi wato uranium ɗin, a inda aka ce shi Amurka tana buƙatar Iran ta rage ƙarfin uranium ɗinta zuwa zero enrichment, a inda Iran ta ce shi ma wannan ba zai yiwu ba, ta yadda za ta rage zuwa can ƙasa ƙasa kamar inda ta rage a 2015, wato a 3.5, a inda America ta insisting ɗin cewa ya koma zero, a inda ta ce to ai tana buƙatar, ai doka ta ba ta dama ta yi enrichment amma na civilian purpose, ma'ana za ta iya enrichment na electricity, na engineering, na medical, na da sauransu, amma a ce gaba ɗaya ba za ta yi abu. Sannan kuma ta kau da zancen cewa ta kwashi uranium ɗinta ta kai wata ƙasa ko ƙasar Rasha. Tana nan da uranium ɗinta, amma za ta rage ƙarfinsa, za ta rage a inda ta ce za ta rage wato kusan kaso 60, wato a batta da irin kaso 5 ɗin nan, ko kaso 3, ko kaso 4, ko zuwa kaso 5, amma ya koma kaso 0 ɗin nan shine bata yadda da wannan ba. To wannan wani abu ne wanda yake dama can ai a kaso 3.5 ne aka tsaya a wancan yarjejeniyar. To me yasa Amurka ba za ta yadda da wannan ba? Saboda Shi Donald Trump yana insisting bisa wato ita ƙasar Israel tana ta pushing ɗin cewa lallai ya koma 0%, inda to a nan ne fa ake ta takun saƙa tsakanin wannan ƙasashe, inda Iran ta ce quite okay, ta yadda za ta rage ƙarfin abu na ɗinta sosai, amma ba wai ya kai can zero ɗin ba. Sannan kuma ta yadda za ta rage ƙarfin ballistic, amma fa in ta rage ƙarfin ballistic ɗin, ta tabbatar ba za su rage a inda zai iya cin zangon shiga ƙasar Isra'il ba. Ma'ana kenan idan tana da 2,000 kilo, misali Khorramshahr yana cin 2,000 kilomita, wato za ta rage 500 kenan, ya kasance Khorramshahr ta dawo 1,500 kilomita za ta ci, wanda zai iya shiga ƙasar Isra'il. Ta ce a nan za ta tsaya, a nan za ta tsaya, inda har zai iya zuwa wurin, to za ta iya ragewa. To akan ballistic kenan. Sai kuma akan wato ɗaukan nauyin proxies. Iran tana da proxies irin su Hezbollah, irin su Hamas, irin su Houthi, irin su Hazari, irin su da sauransu, a inda Amurka ta nemi su daina wato tura masu kayan yaƙi ko kuma kuɗi da sauransu, a inda a nan ita ma Iran ta ce to ai wannan su ba su suke control ɗin wannan ƙasashe ba, saboda haka wannan ba abun magana ba ne, saboda ita waɗannan ƙasashe su suna masu cin gashin kansu ne. Ita Iran kawai lokaci takan ba su gudunmawa ne wajen taimaka musu da wasu abubuwa. Shi ma na an taɓa wannan batu, a inda wanda ke mun riga mun san cewa ita Iran tana da proxy sosai, kuma wannan proxy ɗin suna da ƙarfi. Akwai lokacin da ita Iran ta zama a zagaye take da abokanan gaba, a inda wato sannu a hankali lokacin General Qasim Soleimani Iran ta samu ta kauda waɗannan abu, wannan ƙasashe wadda suke kallon su, wanda suke masu barazana. Akwai ɓangaren Saddam Hussein wanda yake barazana ga ƙasar Iran. Akwai ɓangaren Afghanistan lokacin da Taliban suka addabi ƙasar Iran. Mun san lokacin General Qasim Soleimani nan ma, na ga muku yadda General Qasim Soleimani ya ba da gudunmawa wajen kifar da gwamnatin Taliban na farko. Na kuma ga muku yadda General Qasim Soleimani ya ba da gudunmawa wajen kifar da gwamnatin Saddam Hussein, saboda waɗannan abokan gaba ne da ƙasar Iran. A inda Iran ta yi ƙarfi, ta zama duk a Middle East ba mai ƙarfinta. Sai a hankali a hankali ita kuma ƙasar Saudi Arabia ta fito, duk da ita ma ba sa ga maciji, to amma kuma aka samu wato ita ma tactically ita ma ƙasar Saudi Arabia ta kunno kai, ta inda wato suke wato takun saka tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Iran. To wani abu da ke faruwa kenan, kuma wannan yarjejeniya da aka tattauna kenan a yau ɗin nan, kuma ana aka tsaya a inda aka ce to kowa ya koma, daga nan sai a zo kuma a kuma haɗuwa a zagaye na uku. Wannan abu da ya faru kenan, Allah samu dace.